A ina muka tsaya ne, malam? Na al-matlab.
المطلب الثالث. المطلب الثالث.
To sauri, karanta da sauri mu samu mu dan taba.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. قال المصنف رحمه الله:
Yanzu kan Jalalai ne za mu yi.
المطلب الثالث: حال السلف مع مشكلات النصوص الشرعية. فعلى ذلك الحال من السؤال المشروع كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، فإنهم مع ما أوتوه من عقل رجيح ولسان فصيح كانوا يستشكلون على النبي صلى الله عليه وسلم ما التبس عليهم فهمه مما أوحي إليه.
Kaga duk da irin ƙwaƙwalwa da basira da hankali da yaren larabci da kwarewa a kansa da suke da shi, amma duk da haka suna samun iskali ko sai je wajen manzon Allah ya warware musu. To kaga dole kai ma ka samu wani iskali. Na'am.
من مثله ذلك
Ba hidin ne daga kara babu. Min mithli zalik.
من مثل ذلك ما ذكره عنه ابن مسعود رضي الله عنه مرة لما نزلت آية الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم، الأنعام، أنهم سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا: أينا لم يلبس إيمانه بظلم؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنه ليس بذاك، ألا تسمع إلى قول لقمان لابنه: إن الشرك لظلم عظيم.
Sunan naka ne. Na'am.
نعم.
Wasil.
نعم.
Ma fi jadid huna.
حرص أم
Ba mun ce Jalalai za mu ba?
وليس يخفى حرص أم المؤمنين عائشة على سؤال زوجها صلى الله عليه وسلم أما أشكل عنها من نصوص الشرع، حتى أنها حين سمعته يقول: من نوقش الحساب عذب، لم تهب سؤاله، والمقام مقام خشوع وتذكير بالآخرة.
Kaga ne duk da cewa wannan maganar magana ce ta lahira, abun tsoro ne, abun rikicewa ne, amma duk da haka na Aisha tunda bata gane ba sai da ta tambaya. Ta bata ce ai tunda al'amarin lahira ba ne, bari diyan da aka ai za mu je, bata yi haka ba, sai da tambaya.
فقالت: يا رسول الله، جعلني الله فداك، أليس يقول الله عز وجل: فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا
Na ga tana ganin cewa kamar akwai ta'arudi, man nuqishal hisaba wadhiba, wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasiran. To ai hisaban yasiran ku ba zai kamata a ce akwai azaba a cikin sa ba, kuma an ce man nuqishal hisaba wadhiba, kaga sai ta zama ya tana da iskali ita ko ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
فأجاب عن استشكالها بقوله: ليس ذاك الحساب.
Ba irin wancan hisabin da kike magana shi ake wancan hisabin da ake magana da shi a cikin man nuqishal hisaba daban, wanda ake magana fa sawfa yuhasabu hisaban yasiran daban. An gane ko? Kowanne sunansa hisabi, amma hisabin kala kala ne. Na'am.
إنما ذلك الأرض.
Wannan al'ardu ne kawai, bijiro da laifukan za a ce wannan naka ne, a ce eh shikenan, ba za a maka keke da keke ba. Amma in dai za a yi binciken kwakwaf, a ce ran Talata da daddare kayi kaza, ran Laraba kayi kaza, jibi kayi kaza, gata kayi kaza, to ai da kai kaza din ma akwai kaza, ko a hada a gwada a sa a mizani a ga wanne yafi nauyi, to duk wanda aka masa haka to uzziba. An gane ko? Amma wanda aka yi masa al'ardu, aka ce naka ne, eh na wani ya Ubangiji, je ka an yafe maka, ba wani bincike. To wannan shine fa sawfa hasabu hisaban. Allah kai mana hisaban yasira. Na'am.
من نوقش الحساب يوم القيامة عذب.
Na'am.
ولعلم أصحابه صلى الله عليه وسلم بموفور أجر من طلب ما غاب عن علمه من معاني الوحي، أقدموا على السؤال عن المشكلات سؤال المتعلم لا المتعلم.
Saboda girman lada da yake cikin tambayan abin da baka sani ba da neman ilimin abin da baka san shi ba, shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ta neman abin da ba sani ba a wajen Annabi alaihi salatu wasallam. In sun gane sai su tambaya. Tambaya ce ta neman sani, ba tambaya ce ta ƙure ilimi ba. Na'am.
نعم. فإن أحدا من أصحابه صلى الله عليه وسلم لم يقل إن عقله مقدم على قول رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإنما كان يشكل على أحدهم قوله فيسأل عما يزيل شبهة.
Kawai inda ya samu iskali ya tambaya a gusar masa da shubharsa kawai, shikenan. Amma ya ce wai hankalinsa ya fi wancan, bai taɓa a taɓa samun haka ba.
فيتبين له.
Su kawai sallamawa suka sani, abinda suka sani kawai magana annabi sallamawa. Amma tunda yana nan, abin da ba su gane ba za su ce to nan kuma me ake nufi? Sai ce kaza ake nufi, shikenan a wuce wajen.
فيتبين له أن النص لا شبهة فيه، وإن كان مثل هذا لم يقع من الصحابة إلا قليلا مع توجه السؤال وظهوره.
Na.
أما إن كان النص متوقفا في ثبوته محتملا للخطأ في نقله فإن السلف الذي
Wannan kun ga aikin salaf kenan akan hadisin da suke ingantattu ne ba wani kura. To sai malai yake cewa amma idan hadisin hadisi ne da ake kokonto a kansa, da Allah ma wani malami yana cewa hadisi ne hasan, wani yana cewa da'ifi ne, mukhtalafun fi thubutihi wa adami thubutihi. An gane ko? Fa inna salafa
فإن السلف الذين يرونه يرون الخبر يروون الخبر على اشتمال أمر باطل تارة يردونه.
yarwuna al-khabar. To wani lokacin in hadisin haka ne kawai in sun tashi sai su yi raddin sa kawai, tunda dama hadisi ne da ake da me ake da matsala da shi wajen ingancin sa. Na.
ولا يقبلون أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، وتارة يفسرونه.
Wani kuma zai tsaya ce bari fassara shi da fassara mai ma'ana mai kyau dai, ko da dai bai ingantan ba.
ويتأولونه بأمر أخرى.
Li umurin.
بأمور أخرى. وإن خالف الظاهر فهذا القدر قد وقع من بعض الصحابة في مواضع.
Fi mawadi'a.
من مواضع، ومن التابعين أكثر، وكلما تأخر الزمان كان وقوعه أكثر.
Ko shakka babu, duk lokacin da aka yi nisa da annabi to kaga ilimi yana karanci ne ai ko jayi.
لكن إذا تأمل العالم ما وقع من الصحابة والتابعين وجد الصواب والصواب والحق كان في الخبر الصحيح.
Duk da irin wancan dan abun kaɗan ne ya faru a lokacin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, amma za ka ga a wajen tabi'ai ne aka dan samu da yawa, ko kuma yadda malam ya faɗa a baya, ya ce tun da haka za ga cewa idan mutum ya bar hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama din saboda wata ma'ana da yake gani ta daban, to duk da haka, duk da kaɗan ɗin ne, to in ma hakan ya faru za ka samu cewa gaskiya tana tare da ingantaccen hadisi. Shi wancan sahabin ko shi tabi'in shi ne ke kan kuskure. Na'am.
نعم، وأن الذي غلط راويه برأي كان هو الغالب.
In ya kuskurantar da hadisin ma, ya kuskurantar da wani marwaici saboda wata ma'ana da ta zo masa bai gane ta ba, to za ka samu shi din ne mai kuskuren, ba marwaicin ne mai kuskure ba.
وإن كان عظيم القدر مغفورا غلطه مثابا على
Duk da cewa da yana da girma kuma kuskurensa ma za a gafarta masa tunda mujtahidi ne, zai samu lada akan ijtihadin sa, amma duk da haka za ka samu hadisin ne yake da gaskiya ba shi ba. Na'am.
والحق أنه لم يكن في علماء الأمة المرضيين من يرد حديثا بلغه من وجه صحيح.
Kawai dai gaskiyar magana ba a samu wasu magabata na ƙwarai waɗanda suke mayar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo ta hanya ingantacciya a wajensu ba, ba a samun wannan illa
لعذر يحتمله له أكثر أهل العلم على الأقل.
In ka ga hakan ya faru, to sai dai ya zama na cewa da ya yi hakan yana da wani uzuri da ya sa bai karɓi wannan hadisin ba, uzurin da duk mafi yawan malamai in sun ji uzurinsa za su karɓi uzurinsa. To irin wannan yakan faru wani lokaci. Na'am.
وهذه الأعذار الأصولية نفسها
Su waɗannan uzurrukan ma da suke karɓaɓɓun abun malamai,
يكون العالم في بعضها مصيبا
wani lokacin za ga malami zai zama yayi daidai,
وفي بعضها الآخر
wani lokacin kuma ya zama ya kuskure.
يقول ابن تيمية: لم يكن في أئمة المسلمين من يقول هذا خبر واحد في المسائل العلمية فلا يقبل.
Ba su san wannan ba, su malamai ba su sani ba a ce haza khabaru ahadin ne fala yuqbal, a ba san wannan ba.
أو هذا خبر واحد مخالف للعقل.
Ko a ce wannan ya saba wa hankali, ba za a karɓa ba. Hankalin wa?
ومن قال شيئا من هذا عدوه من أهل البدع.
In an samu wannan ma to dan bid'a ake ganin sa.
لكونه يعارض السنة الصحيحة.
Saboda yana kalubalantar sunna ingantacciya.
بما لم يجئ عن الرسول.
Da abin da ko bai zo daga annabi ba.
وكلام الرسول لا يعارضه إلا كلام الرسول.
Amma ba za su ce masa dan bid'a ba idan ya zama mu'aradar da ya zama wani hadisi ne da wani hadisi suka yi masa karo, Sai yake ƙoƙarin gwara waɗannan hadisan guda biyu, ya zai ya fahimci ma'anar. To nan ba za su ce masa dan bid'a ba, saboda kaga dama karo da karo ne, rago ne da rago. Amma da dan akuya zai zo ci, ai ba zai shiga ciki ba ko? Yawwa.
لكن معارضة الخبر المنفرد إما بظاهر من القرآن وإما بما يعتقد.
Amma yanzu ne wannan abun ko dama kuna ji gaskiya akwai abin da yake tashi a nan wari. Wankewa ake yi?
لكن معارضة الخبر المنفرد
Ko rufewa za a yi wannan to? Gaskiya yana damuna ne. Na? Na.
لكن معارضة الخبر المنفرد إما
A in ku bai dame ku ba? To.
إما بظاهر من القرآن وإما بما يعتقده من الإجماع ونحو ذلك من الأدلة الشرعية. قد كان يقع هذا من بعض
Malam ya ce amma akwai wata haƙiƙa da bai kamata ba a faɗe ta ba. Mu'aradatul khabar al-munfaridi imma bi zahirin bil Qur'an. Wani mutum ya zo da wata magana guda ɗaya, sai ya zama na cewa wannan maganar kamar ta ci karo da abin da aka sani alqur'ani, wa in ma bima ya taqiduhu min al-ijma, ko kuma ya ga ta ci karo da abin da ya sani a ijma'i, wa nahwi zalika min al-adillati shar'iyya. To qad kana yaqa'u hadha min ba'd salaf, wannan yana faruwa a wajen magabata, daga cikin wasu magabata. Ya zama na cewa wani ne ya zo da wata magana a lokacin sahabbai, shi da ya zo da maganar sai shi wannan sahabin ya ga wannan maganar ta ci karo da usulul shari'a da ya sani. To wannan ba yana tuhuman maganar annabi ba ne fa, a'a, yanzu wanda ya zo da maganar ne ake kokonto, karfa kuskure ya jiyo, karfa bai ji daidai ba ne, a zo a bar abin da aka sani a shari'a na asali a koma kan nasa a yi shiririta. Don haka sai suke damuwa da su tawakkufi akan karɓan wannan magana, duk da cewa shi mai magana ya ce annabi ne ya ce, to amma ba su nuna tuhuman ƙarya yayi ba, a'a, suna ganin cewa karfa kuskure yayi, don haka a yi taka tsantsan. Shine irin da abin da Sayyidina Umar yayi ko? Karanta mu ji.
نعم. كقول عمر رضي الله عنه مثلا: لا ندع كتاب ربنا وسنة نبينا لقول امرأة لا ندري هل
Hafizat.
هل حفظت أو نسيت.
Yace gaskiya ba za mu bar nassin alqur'ani akan domin wannan wala wa sunnata nabiyina din, wasu malamai suna cewa riwaya ce shadza. Abin da ya tabbata, la da kitabi rabbina liqawli imra'atin, ba za mu bar maganar ubangijin mu saboda maganar wata mata ba. La nadri, ba mu sani ba, hafizat am nasiyat, ta haddace daidai ko ta manta. Kun fahimci maganar ko? Fatimatu bintu Qaisin ce, mijinta ya sake ta sake uku, baya nan aikowa ya ce ya sake ta. Dan uwansa sai ya ɗauki sha'ir ya kai mata a matsayin abinci nafaka da ake ba wa sakakkiya, sai ta rena. Da ta rena, shi dan uwansa ya ce to ai dama karamci ne, ba wai dole ba ne akan mu miki, dama mun dan girmama ki ne, kawo ba ni kayan nan tafi, dama ba tunda saki uku ne ba dole ba ne in ci da ke, ci da ke ba dole ba ne. To ita tunda ta ji haka sai magana ta girma, sai ta tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce da ita la sukuna laki wala nafaqa. A wata riwaya la sukuna laki kadai, a wata riwaya la nafaqata laki. To shi ta wannan maganan ne la sukuna, sai na Umar ya ce kai, anya za mu bar abin da muka sani alkur'ani akan maganar matan nan ita kadai, ba mu sani ba ko kuskure ta yi. Allah fa cewa ya askinu hunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna litadayqu alaihinna wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yada'na.
حملهن.
Yace la tukhrijuhunna min buyutihinna. Da aka ya ce mu abin da muka sani laha sukuna wala nafaqa, la nada'u kitaba rabbina biqawli imra'atin ma nadri hal hafizat am nasiyat. Yanzu wannan raddin magana annabi yayi, yanzu yana tunanin kar wannan fata jiyo kuskure, wannan yawa tafabbut ne, kar fa kuskure ta jiyo a bar asali. An gane ko? Shi yasa wasu malaman suka ce kuma gaskiyar Sayyidina Umar ne, Dan su suna ganin cewa abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la sukuna laha, saboda rikici da suka fara samu da yan uwan miji ne. Lokacin da aka kawo mata tare na aka ƙwace, rigima ta fara shiga. Da ta zo ta ga manzon Allah abin da yake faruwa, sai manzon an ce la sukuna laki, ma'ana tunda akwai me, akwai rikici, tunda akwai matsala. Dan ma ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina. Suka ce yana ganin akwai fahisha mubayyina, tunda akwai rikici, mata mijinta baya nan ya sake ta, kuma za su yi rikici da dan uwan miji. Suka ce akwai rikici, shi yasa manzo Allah ya ce ta tafi gidan Ummu Sharik ta yi idda. Har ta tafi sai ya ce kai, Ummu Sharik gidanta maza suna yawan zuwa, ki koma gidan Abdullahi ibn Ummi Maktumin, dan baffan ki ne, kuma shi bakaho ne, ba zai ganki ba, za ki iya ajiye mayafin ki ki shargallanki, ba ruwa, wata matsala a ciki. To sai suka ce sababin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani cewa akwai rikici ne, shi yasa matsalar ta zama mukhtalafun fi har gobe. Wasu malaman suna ganin cewa al-mutallaqatu thalatha laha sukuna wal nafaqa, wasu kuma suna ganin la nafaqata laha wa laha sukuna, wasu suna cewa la sukuna laha wa laha nafaqa, wasu suna cewa laha sukuna in kanat laha nafaqa in kanat zata hamlin, wa laysa laha nafaqa in kana laysa hamila. Haka to sababin dai shine Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala yana tafabbuti ne, shine abin da malai yake magana a nan. Na'am.
وكذا ما ذكر عن عائشة رضي الله عنها في مواضع من رد بعض الحديث بظاهر من القرآن.
Kamar maganar da muka yi ta ɗazu, innal mayyita la yu'adhabu bi bukai, dai mun yi magana ɗazu a nan ko? Yawwa, to kaka wannan Aisha ta yi raddin hadisin ne da Abdullahi dan Umar ya gaya mata, saboda Allah ya ce wala taziru waziratun, da ce cewa tana ana maganar fa da Yahudawa ne, ba ma raddin hadisin ta fa, ma'anar da Abdullahi dan Umar yake faɗa ne take raddi ita, domin tana cewa fa annabi yana magana akan Yahudawa ne ba akan musulmai ba. Da haka musulmi kan ai wala taziru waziratun wizra ukhra. Na'am.
وكذلك ما يوجد في مذهب أهل المدينة من تقديم العمل الذي يجعلونه.
Wasu malamai cewa suka yi idan mutum, wai idan ana masa niyaha, abin da ya sa ake masa niyahar za a bincika wurin da ya laifi a cikin wannan abin da ake masa kuka saboda shi, sai a azabtar da shi. Wai misali yanzu kai gwamna ne, sai ka mutu, ƙanwarka ta zo tana kuka tana cewa mai girma gwamna wane da ya mutu shi yake mun komai. Yanzu tana yabon kana mata komai saboda matsayinka na me kai na gwamna ne ko? To yanzu suka ce to za a duba harkar gwamnan, shugabancin da kai ne, gwargwadon kukanta gwargwadon azabar da za a yi maka a shugabancin da kai, inda kai kuskure za a rinka bi. Amma aka wasu suka yi tawi da hadisi. Na'am. Na a ƙari ne ai, azabar ƙari za a yi. Allah shirye ka wani da zuwa kai. Na a na ce wannan baka me na ce ba ne? Na ce wasu malamai ka ce go ai akwal ne da yawa.
وكذلك ما يوجد في مذهب أهل المدينة من تقديم العمل الذي يجعلونه.
To kaga Imamu Malik sau da yawa zaka ga akwai hadisi, amma fa yuqaddimu amala ahli al-madinati ala al-hadith, hadha laysa raddan lil hadith. Imam Malik yana ganin cewa tunda duk malaman da ya rayu da su ya gani a Madina ba sa aiki da shi, shi yana ganin hadisin nan gaskiya ya tamilu an yakuna mansukha. An fahimta ko? Shi yasa yake yin haka. Na'am.
ويستدلون بذلك على نسخه. فهذا ونحوه قد كان يقع من بعضهم.
Na wannan ya ce wannan kan yana ɗayan iya faruwa a cikin su.
المطلب الرابع نسبية الاستشكال للنصوص الشرعية.
To shi a wannan zai magana akan cewa shi iskalin hadisi mun yi magana akan sa ma a baya, nisbi ne. Abin da ya zama maka mushkil ba lallai ya zama mun mushkil ba, abin da ya zama mushkil ba lallai ya zama maka mushkil ba. Kawai wanda ya zama mushkil a lokacin shine mushkil a wajensa. An fahimta ko? Na'am. Iqra sardan.
قد اقتضت حكمة الشارع ونصحه ألا يوجد في نصوص ما لا يمكن لأحد من الأمة معرفة معناه. فالدلائل الكثيرة توجب القطع ببطلان خلاف هذا.
Ka gani, malai yana maganar cewa ba zai yiwu fa a ce Allah Maɗaukaki ya aiko annabi sallallahu alaihi sallama, ya aiko shi da littafi da kuma bayani, kuma ya zo ya kawo littafin ya yi bayani ya tafi, kuma.
Kuma a ce wai akwai wani abu cikin saƙon da ya zo da shi ɗin, duk al'ummar gaba ɗaya ce ba wanda ya gane shi, ya ce wannan ba zai yiwu ba. Wannan ya saba wa hikimar Allah, ya saba wa tausayin Allah. Tun da saƙon nan ya aiko ne don a gane, amma a cikin al'ummar gaba ɗaya a ce ba wanda ya gane, ya ce wannan ba zai yiwu ba. Don haka dole ne duk inda mushkil ya kai mushkil, to akwai wanda ya gane shi. An fahimta ko? Na'am.
حتى ما تعلق منها بالغيبيات كنصوص الصفات وحقيقة البرزخ وما بعده مما يعجز العقل عن إدراكه.
Kaga harkar gaibu ai da hankali ba a ganowa gaibu. An gane ko? Da hankali ba a gane gaibu. Kawai abin da aka faɗa maka shi kake sallamawa kawai, shi kenan. In an gaya maka abu kai imani da shi, in an gaya maka sifar sa ka yarda, in ba a gaya ma sifar ba kai shiru ka ce ban san sifar ba. Ko ba haka ba ne? Na'am.
إنما يجهل منها الكيفية والحقيقة لا المعنى.
Yau ma'ana kan ana sani, amma yadda abin yake to wannan ba za a iya sani ba. Wai me ne ake fita? Na? To shi kenan mu je.
إذ يبعد أن يخاطب الله تعالى عباده
Na'am. Haka ne.
عباده بما لا سبيل لأحد من الخلق إلى معرفته. بل يستحيل أن يتكلم بما لا يفيد.
Ba zai yi wa Allah ya magana da ba ta da fa'ida ba ko? Na'am.
فإذا تقرر هذا علمنا أن استشكال الناس للنصوص النبوية كما هو آية القرآن.
Iskalin da ake samu a nasosin hadisin annabi kamar iskalin da ake samu a ayoyin alkur'ani ne.
أمر نسبي.
Amrun nisbiyyun idafi. Al'amari ne da ya danganci wanda ya masa iskali. Wanda shi ba iskali a wajensa babu iskali, wanda aka warware masa iskali shikenan ya fita daga iskali. Na'am.
قد تشتبه أفراده على بعض الناس دون بعض. يشكل على هذا ما يعرفه هذا بحسب خلاف بحسب.
Kuma abin ba girma ba ne, wani lokaci in Allah ya ga dama sai ka ga na ƙasa sai ya gane, na sama bai gane ba. Haka Allah yake ya ga dama. Galibi dai na sama yakan fara ganewa ko wanda ya fi ilimi shi yake fara gane abu galibi, amma wani lokacin sai ya ga cewa wanda yake ƙasa sai ya gane, ai Allah ya ba shi ilimin ya gane, na sama kuma bai gane ba. Na'am.
بحسب اختلاف مداركهم وأفهامهم وآرائهم.
Na'am.
لا سيما ما يتعلق منها بالأمور الغيبية لقصور علم الناس في جانب علم الله تعالى وحكمته.
To ma harkar Allah madaukakin sarki ya abin da ya sanar da mu muke sani, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wala yuhituna bihi ilma. Na'am.
فمن خفي عليه المعنى المراد فهو متشابه ومشكل عنده.
Ka gani?
ومن علم المراد منه زال عنه الإشكال.
Shikenan.
وانتهى التشابه. وصار
Muhkaman. Al-muhkamu ضد المتشابه ko? Na'am. Fihi ayatun muhkamatun hunna umul kitabi wa ukharu mutashabihat. Na'am. Al-matlab al-khamis.
المطلب الخامس أسباب استشكال الأحاديث النبوية.
Wannan yana da muhimmanci sosai, duk da lokaci ba zai ba mu dama makaranta shi ba, amma gaskiya usikum bi an taqra'uhu fil baiti. Eh, za mu dan ba wai za mu tashi ba ne yanzu, amma dai ba wani abin da za mu yi da yawa, amma gaskiya yana da muhimmanci sosai wannan matsalabin. Mu je.
لا شك أن استشكال النص الشرعية بعامة راجع إلى أسباب موضوعية كثيرة. مردهما إلى أصلين رئيسين هما الغلط في الفهم والغلط في ثبوت.
Mafi yawan abin da ake samu na kuskure ko ake samu na iskali yana tasowa ne kan abu guda biyu: al-ghalatu fil fahmi wal ghalatu fi thubutin nas. Ko da a samu kuskure wajen fahimta, ko kuma a samu kuskure wajen abin hadisin ne bai tabbata ba sai aka zo aka ɗauka ya tabbata. Na'am.
وإليه ما أشار ابن تيمية في قوله إما فساد دلالة ما احتج به من النص بأن لا يكون ثابتا عن المعنى.
Da gani abin da ya kafa hujja da shi din asali dalilin ne bai inganta ba. Na'am.
أو لا يكون دالا على ما ظن.
Ko kuma abin da ya fahimta a cikin ne ba haka ake nufi ba.
أو فساد دلالة ما احتج به من الميزان بفساد بعض مقدمات أو كله.
Awa, ko kuma abin da ya gina mizani, ma'aunin da ya gina akai na muqaddimat, Al-muqaddimatul mantiqiyya yake nufi anan. A cikin ilmin mantiq akwai muqaddimat da suke shimfidawa kafin a fitar da natija. To irin in kai shimfidi kaga ma buni ala batilin fa huwa batilun. Muje.
الفرع الأول. السبب الأول لاستشكال النصوص الغلط في الفهم.
Na.
حسن الفهم عن الله ورسوله أصل كل إقامة وهداية في الدين والدنيا.
Allahumma hadina ila siratikal mustaqim.
وسوء الفهم عن الله ورسوله سبب كل انحراف ودلالة نشأت عبر العصور الإسلامية.
Mafi yawa duk abin da yake faruwa na bata da karkacewa to yana faruwa ne akan su'ul fahmi. Galibi su'ul fahmi ne, bai fahimci maganar Allah bane, bai fahimci maganar Allah ba sai ya zo dora akai, shikenan sai a yi ta tafiya akan bata.
ومعظم الفرقة الضالة والجماعات
Da yawa cikin firƙoƙi da suka bata wannan ne sababi.
إنما أهلكها
Wallahi da yawa daga cikin batattu, ƙungiyoyin bata da yawa, wallahi ba wai zunzurutun kin Allah da kin annabi bane sa suka bata, a su ulfami ne, su gani suke yi suna kan daidai. A to in ba haka ba yanzu khawarij kaga babu wanda manzo Allah ya sabanta da bata kamar khawarijawa. Amma ka duba tarihin khawarijawa ka ce ba sa son Allah? Wannan su in ka saba wa Allah ma kawai ka kafirta? Saban Allah guda ɗaya? Saban son Allah, suna ganin kana saba wa Allah ka ba. Su zo su yanka dan uwansu, yanka dan uwansu sahabi, a dan uwansu cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su yanka shi yankan rago kawai. Kuma a lokacin da kuma su zo suna rigima akan wani ya ɗauki inabi a gonar wani, wai in sun zo wucewa yanzu nan suka yanka dan uwansu ba, kuma sun zo wani ya ɗauki inabi ya ce kai ajiye, haramun ne ka ɗauki inabin da ba naka ba. Wani bai Yahudi ya ce ikon Allah, ga babban abu nan sun yi ba su gan shi laifi ba, amma wannan dan ƙaramin suna ta rigima, sun yanka sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yanka, amma ko sun suna rigima kan wani ya ɗauki inabi, wai kar yadda ya ci, haramun ne. Me zai sa wannan banda bata? Kaga ai su ulfami ne, suna son Allah amma su ulfaham. Allah ya sauke. Ya ci garkwa ƙwarai ku sun gudu ne a shirka suka je suka fada kafirci a neman gudu a shirka ko? Allah ya sauka.
إنما أهلكها سوء الفهم عن الله. فإذا
Ba a kafirta khawarij bi jumlatihi. A cikin firaq ɗinsu da akwai wanda suka yi zuwa ga kafirci, amma bi jumlatihim ba a kafirta su. Kamar yadda ni ba na kafirta Tijjaniya bi rummatihim, saboda na zauna da su. Akwai yan nanaye a biya rima a sha kiɗa. Wani ya ce mun shi dan dariƙa ne, shi ba ya san mai ɗariƙa. Na ce wace ɗariƙa kake? Ya ce ya yi shiru, ya ce kai abu da ya rima a sha kiɗa kawai. Wallahi wallahi. Shi kenan. Alƙali ne mai tambayi wani ya ce me addinin ka? Ya ce maulidi. Wallahi tallahi wani Malam Abubakar Musa Giyaɗe ne, shi ne ma alƙalin da ya tambaya ce me addinin ka, shaida ya kira shi zai bayar. Ya ce me addinin ka? Ya ce maulidi. Ya ce ah, ba ka da wani addini sai maulidi? Sai ce ba na dai izala kam. Kai ba ka da shi. Kawai a san abin da yake so, musamman ta yiwu ya san alƙalin dan izala ne, da haka yana so nuna masa shi ba dan izala ba ne. Na wasil wasil wasil.
فإذا انضم إليه سوء القصد صار حارقة للدين والتحريم.
To kaga idan su'ul fahami ya haɗu da su'ul qasdi, to kaga al'amari ya tafaqama. Su'ul fahami da kuma su'ul qasdi, da ba manufar ba mai kyau bane, kuma aka haɗu da be su'ul fahami, kaga shikenan. Allah ya sauwaka.
ولابن القيم كلمة مضيئة في ضرورة حسن الفهم لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، يحض فيها على أن يفهم عن الرسول مراده.
من غير غلو ولا تقصير. فلا يحمل كلامه ما لا يحتمل ولا يقصر به عن مراده.
Wala yuqassaru bihi.
ولا يقصر به عن مراده وما قصده من
huda Na'am.
والبيان. يقول: وقد حصل بإهمال ذلك والعدول عنه من الضلالة والعدول عن الصواب ما لا يعلمه إلا الله.
Haka Ibn al-Qayyim ya ce da wannan an shiga matsala mai yawan gaske. Na'am.
بل سوء الفهم عن الله ورسوله أصل كل بدعة وضلالة نشأت في الإسلام.
Domin zaka samu wato wata bid'ar yanzu in kaga da yawa da suke sai kaga cewa su'ul qasdi ne, dama ba su da manufa mai kyau. Kawai su sun yadda su bid'an ne kawai, ko ma me sai an yi. Amma asalinta juzur na bid'ar yadda ta ginu zaka samu daga su'ul fahmi ne. Amma sai tunda dama ita bid'an ta fara karama girma take yi, girma take, girma take yi, amma asali zaka ga juzur din su'ul fahmi ne kawo ta. Galibi sufayen nan in ka duba a sufiyatul mene Ibnu Taymiyya ke ce musu sufiyatu zuhud na farko farko, wanda zaka samu ai su'ul fahmi ne kawai. Amma su lalle sufancin suna nufin gudun duniya ne kawai. Amma sufiyan zai hau jib, katuwar jib zai hau da manya-manyan riguna da fakeken gida gida, kuma zai ce maka shi sufi ne, tunda asalin tasawuf din su a wajen su mai gudun duniya ne, shine zuhudu ne a wajen su. Tarku ma la yanfa'u fil akhirah kawai, duk abin da ka san ba zai maka amfani a lahira ba su a wajen su kawai ka bar shi. Da shi haka suka ɗauka zuhudu. Da ka duba hulan nan, in ka duba ka ce yanzu wannan hulan za ta mu amfani a lahira? Ba za ta mun ba, to ban da alaka da ita. Kawai za ka nemi wanda za ta maka amfani. In irin yar kankanin wannan ne, in sa hula karama abin nan mutunci ne a musulunci ko, to sai ka nemi wanda za ta zama musulunci mutuncin kawai, ta kare maka mutuncin ka, sai ka dan dofana kamar ta gawa ta mala. To su a wajen su shine kawai wajen su sufiyatu taqashshuf kenan. Su at-taqashshuf wa zuhudu shine kawai maganar subancin da. Amma da yake tunda an gina ba akan su fahimi aka gina, domin bayan da za a yi ka kaucewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba wani gudun duniya da zaka yi fi na Annabi, babu. To da zaran ka ga cewa gudun duniyan ka ya saba wa da yadda Annabi ya rayu, to ka san ka yi samu su'ul fahmi. Allah ya samu dace. Na'am.
نعم، بل سوء الفهم عن الله ورسوله أصل كل بدعة وضلالة نشأت في الإسلام، بل هو أصل كل خطأ في الأصول والفروع، ولا سيما إن أضيف إليه سوء القصد.
Ka gani in ya haɗu da su'ul qasadi.
فيتفق سوء الفهم في بعض الأشياء من المتبوع مع حسن قصده، وسوء القصد من التابع، فيا محنة الدين وأهله، والله المستعان.
Na yanzu kai yana nufin cewa lokacin za a samu su'ul fahmi a wajen jagora, husnul qasdi kuma a wajensa. Yana da husnul qasd amma ya samu me? Su'ul faham. To matsalar da ake samu kuma in aka zo waɗanda suke bi kuma sai su haɗa biyu, su'ul fahmi wa su'ul qasdi. Kaga bid'a ya zaka ga za ta faƙama ko ta girma. To shine abin da yake faruwa.
Shi mai bi yana Ah, okay.
Me bi? Shi asali wanda ya kawo abun, asalin wanda ya kawo abun yana da husnul qasd. Kamar misali biyi misali da bid'ar maulidi. Ai waɗanda suka kirkiro shi tun farko da husnul qasd suka kirkiro, amma an samu su'ul me? To yanzu sai haɗu biyu, da su'ul qasdi da su'ul me? Su'ul fahmi. Dan haka kawai abin dama ba Allah yanzu ake nufi ba, galibi masu yi, galibi fa, ba ce duka ba, amma mafi yawa kawai suna so su baka haushi ne. Wata shekara an zo ana yawon maulidi, an biyo ta Gwallaga, ina tsaye na zo wucewa wani dal, ka san in Allah ya biyo da kai ta hanyar lokacin sai dai ka hakura, sai dai kawai yanda na tsaya ina kan mashin ɗina ina neman ta ina zan wuce, sai kawai ga su nan sun wani mawaki akan mota yana waƙa, "Yau ne bikin maulidi, faɗa da ƙarfi su ji, yau ne bikin maulidi." Ana ta yi, sai da aka zo sai layin Gwallagan nan, sai aka ce ku faɗa mm, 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 su ji. Haka ya faɗa, ya ce mm, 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 bai fassara ba. Yara ko sai suka fassara, ku faɗa yan izala su ji. Yanzu kaga ba ana faɗa ne za a samu lada ba, ko ana so ne a faɗa ne kawai ne A ba da 'yan gwallaga haushi. Mu je malam.
وسوء الفهم الذي نعنيه هنا ينقسم إلى قسمين أو يشمل نطاقين. الأول غلط في فهم الحديث المعارض.
Mu'arab.
والثاني غلط في فهم الأصل المعارض.
To nan ne malam ta gaice da nuna cewa ɗayan biyu ne dama. Idan an samu iskali cikin hadisai guda biyu, ta'arudi, ko dai ya zama kuskuren a ma'anar da ka fahimta ne a hadisin farko da ka sani, ba a hadisin yanzu ba. Da ka san wani hadisi ka ba shi wata ma'ana, kana karanta wannan sai ka ga ya ci karo da shi. Ta yiwu wancan din ne baka fahimce shi ba, ta yiwu kuma ya zama wannan ne da ka karanta shi ne baka fahimta ba. Amma in ka fahimci wancan daidai, ka fahimci wannan daidai, kuma wancan ingantacce ne, wannan ingantacce ne, to alqada'iyya da la yata'arabani. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Na?